Dama suka yi wannan aiki. To sai aka canza su, aka kawo wasu wanda ba su yi rantsuwa ba da Alƙur'anin nan don su yi aikin da kuka sani na makirci wannan da aka shirka bisa kan wannan zaɓe. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, akwai inda aka ƙwace ma akwatin zaɓen duka gaba ɗaya, kuma da cika sakamako ba bisa kan ƙa'ida ba. Yanzu a ƙarshe, kamar yadda kuka gani, shi kotun tsarin mulki na Nijar ya yi gaugawa, don da yana da dama har ya kai 26 da wannan wata wanda muke ciki, amma 21 da wannan wata aka maza aka hiddo sakamako don a biya ma wasu mutane buƙata ba bisa kan tsarin da ya kamata ba. To abin da muke so, mun ɗauki wasu decision kamar anniya haka wanda ya kamata a ce mutane sun yi unhwani da su don a fiddo gaskiya, kuma a ba kama wanda suka lashe wannan zaɓe daman su gina ƙasa. Don na farko, dukkan 'yan majalisar dokoki na ƙawancen CAP 2021, ACC, FRC da Alliés, mun na gayyata su kasu ga shiga cikin tsarin girka, cikin tsarin ƙaddamar da wannan sabuwar majalisar dokoki. Sannan na biyu kuma, muna gayyatar mutanen Nijar dukkan su gaba ɗaya su zama kamar mutum guda, su tashi su yi tsayin daka bisa kan kare dokanmu ta Nijar, bisa kan shirya jeri wannan na gwano da ake yi wa abin da ake ce ma marche cikin kwanciyar hankali da gane ma juna da rishin wani zanga-zanga wanda bai kamata ba, amma da aiki don ganin cewa duniya duka gaba ɗaya ta san cikin abin da ake. Kuma wannan muna son a yi shi a cikin birnin Nijar duka, a cikin jihohi na Nijar duka gaba ɗaya. Sannan bayan haka nan, kun san cewa akwai jakadu na ƙasashe da yawa, su ma muna so su san abin da ake ciki, kuma su yi unhwani da dama da ya zamanto suna da kuma da iko da suke da don su tsawata, saboda gaskiya ta tabbata cikin tsarin zaɓe da aka yi, kuma cikin ba wanda suka yi nasara cikin wannan zaɓe dama su yi mulkin Nijar. Sannan bayan haka nan kuma muna kira da dakarun tsaro duka gaba ɗaya da su tahi a hankali da mutanen ƙasa, saboda mu dukan mu ɗaya ne, 'yan ƙasar Nijar ne duka gaba ɗaya, kuma doka ma bata ba dakarun tsaro daman su yi unhwani da ƙarfi da aggare su.